Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فإن قلت فما معنى حديث زبير وقول النبي صلى الله عليه وسلم له حين تخاصمه مع الأنصاري في شراج الحرة؟
Yawa ce fa in qulta, in kace fa ma ma'ana hadisin Zubairi, me ma'ana hadisin Zubairi bin al-Awwami radiyallahu anhu, da kuma me ma'ana qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faɗa annabi tsira da macin Allah lahu da Zubairin, hina takhasumihi ma al-ansari, yayin rigimarsa da wani mutumin Madina, fi shirajil harra, a cikin magudanar ruwa ta Harra. Wanda ya je Madina ya san Harra. In za ka fita daga garin Madina za ga wa'yansu gurma-gurman duwatsu kamar girman kai, manya-manya a ƙona baki kirin, to ita ce Harra. To a irin wannan tsakanin akwai gona ta shi Zubair bin al-Awwami radiyallahu anhu da kuma wani mutumin Madina. Amma sun ce mutumin Madina duk da aka gama lissafi ba Sala bace dan Hadibu ba ne, sannan kuma ba Sabit ibn Qais ibn Shammas ba ne, sannan ba Hadibu ibn Abi Balta'ata ba ne. An ce ba a ma san shi ba dai, wa'in suna tuhumarsa da munafunci, yana cikin kabilan ne amma ba ansari ba ne gaba ɗaya. To a cikin gonar tasu akwai hanyar ruwa, shine shiraj, wato ruwa yake bi magudana, gonaki ne ga na wannan ga na wannan, amma inda ruwan yake tahowa akwai gonar wanda zai fara zuwa, in ya wuce sannan ya je ta ɗayan. To ana yin haka, wanda yake fara zuwa ta gurinsa to shi zai fara amfana. In ya zuba ya buɗe kwami-kwami da kuma gudanar ruwan ya shiga, to sai ya dakatar, sai ya bar shi kuma ya wuce wancan. To sai aka samu saɓani da shi da wancan mutumin Madina. Sai shi mutumin Madina sai ya ce shi ba zai yadda a Zubair ibn al-Awwami ya amfani da ruwan ba, kuma nasa ne zai fara zuwa. Sai ya ki, da ya ki sai aka tafi ƙara gaban Annabi alaihi salam. To sai Annabi alaihi sai ce iskiya Zubair, shine iya maganar iskiya Zubair, zuba ruwa ka fara wato ka ba wa gonar ka ruwa. Yana faɗar haka, faƙala lahul ansari, sai shi mutum Madinan ya ce an kana ya Rasulullah Ibnu ambatika, kawai dan ya zama ɗan babaninka, saboda mahaifiyarsa yar abun nan ce, yar Safiya ce, yar abun nan Abdul Muttalibi. Sai ga Annabi alaihi salam haka. To shi ne malamai suka ce wannan kalmar da ba dan zamanin Annabi ba ne alaihi ba abin da zai fi da shi sai an kashe shi, hukuncin kisa ne kawai wanda diyo Annabi alaihi wannan kalmar. To amma tun da shi ne da rai sai ya ƙyale shi, sai fidda hukunci, sai ce fatalawana wajahu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar Annabi alaihi ta canja.
ثم قال: إس يا زبير ثم احبس حتى يبلغ الجدر.
Sannan sai ya ce sun mahabis. Sai ce is ya Zubair, ba gonaka ruwa, sun mahabis, sannan ka tsara ruwan hatta bulugal jadra, har sai ya je bakin gaba, irin kafto ɗinan da za a yi da ya shuka tudu, sai ya shafi ya je hannun tsare ruwan, sai ya gama mamaye gonarka kaf, ya je inda ke so, sannan ka bari ya shiga gonarsa.
إيه. الحديث.
Har zuwa ƙarshen hadisi.
الجواب أن النبي صلى الله عليه وسلم منزه أن يقع في نفسه مسلم منه في هذه القصة.
Fi hazihi alqissa. Yace abin ansa a nan, annabi mai tsira da wancan lamuna zahun abin tsarkakewa ne an ya ƙabe nafsi musulmin minhu fi hazihi alqissa, wato musulmi ya faɗa masa wata kalma wacce za ta sa shi ya fushi ya yanke hukunci wato mai zafi. A tsarkake ke daga wannan, wai bata masa rai ya yanke hukunci mai zafi ba wanda ida ba. Dan farko ca iskiya Zubair kawai iya nan, shi kansa wannan an ci abin da alkali ya fara ba shi ba ne a hadisin hakikaninsa. Kalmar farko iski kawai ya ce, amma da ya faɗi waccan kalmar shi ne ce iskiya Zubair sun mahabis hatta balugal jadara, har sai je bakin gaba ka tsare ruwan ya cika ko'ina. Ya ce amurin yuribu, abu ne da yake kawo shakku.
أمر يريد.
In aka ce haka ne fushi annabi alaihissalam ya yi, ya ji rashin daɗi akan wannan mutumin ya yanke wannan hukuncin, abu ne da zai kawo shakku kenan a cikin harkar annabi alaihissalam.
إيه. ولكنه صلى الله عليه وسلم ندب زبير أولا إلى الاقتصار على بعض حقه
Ba'da haqqihi ala tariqi tasawwu'i was-sulhi.
على طريق التوسط والسلم.
Yau wato ya ce dalili a nan annabi alaihi salam da Zubair awwala, tunda ƙara aka masa ya ɗora Zubairu da farko alal iqtisari akan ya taƙaita ala ba'di haqqihi, akan sashen haƙƙinsa, ala dariqi tasassudi, a bisa takai wato tafarkin tsakaitawa, wa sulhi da sulhu.
إيه.
So shi sulhu da ake yi a cikin abu uku ake sulhu.
إيه.
Ana sulhu a auratayya, ana sulhu a jini, ana sulhu a dukiya. A iya nan ake sulhu. Shi kuma sulhu idan za a yi shi to akan so kowane ɓangare sai ya haƙura da wani haƙƙinsa, wannan ya sare, wannan ya sare, sai a tsaya a tsakiya, ita ce maslaha. To sulhu kenan. Kuma har yau har gobe in aka nemi mutum ya sulhu ya ƙi, to sai ya zo ya neme shi da kuɗi da magiya kuma ya fi ƙarfinsa. Shi matsalarsa kenan. Duk wanda aka ce da shi a sulhu to ya yadda, don wa sulhu khairun, alheri ne. In ba shi mutane da dama za su rayu cikin azaba su mutu cikin azaba. Amma akwai sulhu shi kenan. Sai ga duk masu shari'a aka kai rigingimu ba kasafe suke sauran yake hukunci ba, in dai abin da shafi haƙoƙi ne sukan ce a je a yi sulhu. Ita ce ƙa'ida. In aka yi sulhun sai a zo a gaya mu sai a warware, shi kenan abin ya tafi. Don kuma aka ƙi to kuma hukunci za a yi. Kuma masu shari'a ba sa son yin hukunci. A ya shari'a ba a son hukunci, ya fi son ya yi sulhu. Domin in aka yi sulhu to ruwa sai koma wato magudanarsa ta asali, ta udul miyahu ila majariha. Amma an samu rigima tsakanin wannan da wannan, wannan ya ja, wannan ya ja. In aka yanke hukunci to gaba za ta ci gaba har zuwan jikan jika. Duk alƙalai sun san haka, shi yasa suke son a yi sulhu. In aka yi sulhu duk abin da yake so sarai yasa wannan ya kullaci wannan cire shi ake gaba ɗaya ya fita, sai a koma kamar da lokacin da husuma bata taso ba. Shine amfaninsa shi sulhu. To da aka zo annabi alaihi salamu sai ya ce da Zubairu ba da ruwan ta babun sulhu da kuma tsakaitawa, bai karɓi haƙƙinsa yadda ake so ba. Falamma lam yarda bi zalika al-akharu
ولما لم يرضى بذلك الآخر ولج.
walajja, yayin da shi ɗayan ya ƙi karɓa, ya ƙi yarda da wannan walajja ina ce akan shi ba zai karɓi sulhun ba.
إيه. إيه. وقال لا ما لا يجب ما لا يجب.
Ma la yajibu, ma la yajibu, ya faɗa abin da bai waje bai faɗa ba. In an ce ma la yajibu ya zama wajibi, ya zama mubahi, ya iya zama mandubi.
إيه.
To bai faɗa abin da yake cikin wannan ba.
Kalmar da ya ga Annabi alaihi an kana ya Rasulullah ibn ammatika, to ne bai ƙawata ya faɗe ta ba. To yayin da ya faɗi wannan, kaga bai karɓi sulhu ba.
استوفى
Istawfa Nabi sallallahu lizubairi haqqahu, sai Annabi alaihi yanke hukunci kurin. An hukunci za a yi daman Zubairu za a ba shi haƙƙinsa cikakke, amma da tauye masa akai kawai, sai Annabi zartar masa da haƙƙinsa na haƙiƙa. Haƙƙin ya ce jika kawai an baka haƙƙinka, ka bayar isha kuma ka tare ruwa sai ya cika duk inda kake so, sannan ka buɗe masa ya shiga nasa.
ولهذا ترجم البخاري على هذه الحديث.
Tara Akan hannun ne Buhari ya tarjama, wato ya ce babu idza ashara al-imamu bisulhi fa ubiya.
باب بالصلح فأبيع.
Hakama alaihi bil hukumi. Idan shugaba ya nufi ya ishara da sulhi sai aka ƙi, to hakama alaihi bil hukumi, sai yanke hukuncin da shari'a ta ce ai kuran shi kenan. To a nan ko mai haƙƙin kaushi za a ba haƙƙin. Shi yasa abu biyu ba a yadda a yi sulhu a kansa sai ya zama dole: da dukiyar waƙafi da dukiyar marayu ba a sulhu a kai sai in ya zama dole. Idan husuma ta shigo a kan dukiyar marayu tsakanin wani da dukiyar marayu, aka tafi gaban shari'a, idan aka bari abin zai kai ga rantsuwa, to wannan ba za a bari ba sai a yi sulhu. Haka dukiyar waƙafi ita ma haka, saboda idan wanda yake jan ya rantse, to yamina sabr ne, za a tattara abin kaf a bashi. To da ba za a yadda ba. In dukiyar maraya ce, in ka bari kai waliyin maraya ka ce kai ba za ka yadda a yi sulhu ba, dukiyar maraya ce, in yi rantsuwa shari'a za ta ɗauki dukiyar ta bashi gaba ɗaya, marayan naka yi asara. Maimakon yi asara a ce miliyan 10 ce, za a zo a yi sulhu, marayan naka ya tashi da miliyan 7, to ya fi sauƙi. Haka dukiyar da ta shafi waƙafi ita ma haka ake mata. In ya zama abin zai kai ga rantsuwa, to kar a yadda, sulhu ake yi domin a tashi da in ko aka yi rantsuwa za a rasa ta kaf.
حكم عليه بالحكم.
Sai ya yanke hukunci da hukuncin da shari'a ta ce kura.
وذكر في آخر الحديث.
Sai ambata a ƙarshen hadisin Rasulullahi sallama hina izin li Zubairi haqqahu.
فاستوعى حقه.
Sai Annabi alaihi ya cika Zubairu a yayin nan haƙƙinsa gaba ɗaya.
وقد جعل المسلمون هذا الحديث أصلا
fi qadiyati. Ya ce musulmi sun sanya wannan hadisi ya zama shine asalan fi qadiyatihi, wato tushe da za a dinga istinbadi da shi a cikin hukunce hukunce. Duk hukuncin da ya zo na irin wannan, da wani hadisin za a dogara a yi sulhu. In an ki, kawai a zartar da hukuncin mai haƙƙin kawai a bashi nasa, ɗayan kuma ya haƙura. Amma musulmi nan a nan fuka ha'u yake nufi. To zamanin farkon kace musulmi, to malamai ake nufi, dan dukkanin sun fiya mujtahidai ne, sai ake ba su wannan kalmar.
وفيه الاقتداء به صلى الله عليه وسلم في كل ما فعله في حال غضبه ورضاه.
A cikinsa akwai koyi da Annabi mai tsira na muncin Allah fi kulle ma fa'alahu, cikin da abin da ya aiwatar, fi hali gadabihi wa ridahu, ta cikin halin fushinsa da kuma halin yardarsa, hankalinsa na kwance ba fushi da koma.
وأنه أنها أن إنك
Wa innaha. Wa annahu wa innaha an yaqdi alqadi
أنها أن يقضي القاضي وهو غضبان.
Galbanu, cewa magana da aikin wa innaha, in Annabi alaihi ya hana an ya qadi alqadi wa huwa gadbanu, alƙali yanke hukunci yana cikin fushi.
فإنه في حكمه في حال الغضب والرضا
Sawa'un, domin shi Annabi alaihi salam a cikin hukuncinsa a halin fushi da rashin fushi duk ɗaya ne.
فيه ما معصوم.
Da kaunihi fihi ma ma'asuwan, domin kasancewarsa a cikin hali biyan ridawal gadab, Annabi alaihi salam ma'asumi ne, amma shi alkali ba ma'asumi ba ne, in ya fushi sai ya haƙura, ba zai yanke hukunci a lokacin ba sai ya fushin ya sauka ko ya gaji tikis, ya ma sai ya dakatar da yanke hukunci.
Eh, gajiya tana ciki, ko yana tsananin jin yunwa, shi ma sai ya haƙuri. Ai hukunci ƙarfi ne da shi, in ya yanke an gama, an gama. Alƙali kiyaye sa aiki, ko wanda ya naɗa shi in ya zo gabansa yanke masa hukunci ta yanku. Ai wata abu ne in ya hau wannan wankan tasa a mazaunin Annabi alaihi yake. Shi yasa ba a ba alƙali albashi. Ai duk abin da aka bashi ba albashi ya wuce wannan. Ai wani reriya sunansa girmamawa, sai dai a ba girmama shi kurin a bashi wani amma ba dai albashi, ya wuce wannan. Ni'imul wazifatu alqada li ahlihi wazifatul ashrafi wal afadili. A'a, malami daban, alkali daban. Ai malami sai dai ba da fatawa, in an ga dama ɗauka, ga dama ba za a ɗauka ba. Amma alƙali ilzami ne da shi da zartawa kawai. Eh, shi sai ya bi diddigi, ai sai ya bi sawu. Ma mai fatawa aka zo aka bashi ko rufa rufa aka yi masa dungu, zai iya ba da fatawa. Sannan kuma mai ba da fatawa in ya zama na ƙwararre ne, duk fatawar da zai bayar sai ya gaya wa mutane, ku lura da wannan fatawar da na ba ku, fahimta ta. Idan abin da yake gudana a kotun ƙasa ya saba wa abin da na faɗa, to kar ku yi aiki da fatawata. In kai aiki da ita gaje gaban alƙali, zai zartar maka da hukuncin da yake kotu, ba ruwansa da fatawar wani. Ya shi yasa duk malamin aka zo masa da fatawa, musamman ta gado da sauransu, kar ya ba da fatawar, ya tambaya yaya magana tana gaban alƙali, tana gaban alƙali, sai ya shiru, kai zai haifar da fitina. In ya bayar, alƙali shi ya san abin yana bin sawu daki daki daki, shi ko bai san wannan mai ya bayar su ko sai su riƙe wannan. In suka sai su ce ai malam ya ba da fatawa akan kaza, alƙalin son zuciya zai ba a wani. Shi sa ce wani musu in abu yana gaban alƙali ba a sa baki, sai kai shiru. Shi an yi training ɗinsa kuma an ba shi iko akan zartarwa.
وغضب النبي صلى الله عليه وسلم في هذا إنما كان لله تعالى لا لنفسه.
Tale nafsihi. Cucin Annabi alaihi a wannan inna ma kana lillahi ta'ala, saboda Allah ba dan kansa ba, kama ja a fil hadisi sahihi, kamar yadda ya zo a cikin sahihi ingantacce, hadisi ingantacce, ba dan kansa ya fushi ba, alayhi salatu wassalam. Wato da ya ce an kana ya rasula ibna ammatika, to ai Annabi ya taba alaihi, amma ba shakasiyar ba, a mazauninsa a ce na mutum ba wani ya kalla ba, a mazauninsa na rasuli ya kalla. Duk wanda ya taba shi risalar zai taba, to ba a rangwame a wannan, ba a rangwame. Yanzu kaga da Ka'abu dan Zuhair ya yi waƙa ya zambo ga Bujairu ɗan uwansa, kaga Annabi alaihi ya yi masa hukuncin kisa, yanke masa. Sai ake gana Annabi sai da haƙurinsa ya zai haka, to ba shi kasiyar sai taɓa ba, wannan abin da ya faɗa saƙon da ya zo da shi ya taɓa, saboda haka dole a kara wannan a kansa yi. To shi ma anan Annabi alaihi ba kansa ya duba ba, abin da yake cikin abin da ya zo da shi na saƙo shi ya kalla. In aka ce ya yi haka, to risala ta faɗi, domin Annabi ba ya san zuciya, ba ruwansa da wani wani. To ɗa'anin a annabta iki ya dace kawai sai zartar da hukunci.
وكذلك الحديث في إفادته
Fi iqadatihi Ukashata, Ukashata radiyallahu anhu min nafsihi. Haka zo hadisin da ya iqada shine ya ba da kansa a ɗauki fansa, shine wajen Ukashatu dan Mihsan, Annabi sai ya ba da kansa Ukashatu ya karɓi fansa.
من نفسه.
Wato daga kansa ibada ce Ukashatu irama.
لم يكن لتعمد حمله الغضب
alaihi, bai zama saboda ganganci ba ne wanda wato yana sana fushi ne ya ɗauke shi ya ba wannan abun ba.
بل وقع في الحديث نفسه.
nafsihi Ya ce bari ya afku ne a cikin hadisin shi kansa.
Anna Ukasha ta ƙala, sha Ukasha ya ce da shi, da rabtani bil qadibi, ka doke ni da sanda, fala adari a amdan an arata darban naƙati, ban sani ba kana sane ne kada ke ni koko ka je dukan taguwa, dukan ya zarce ya same ni.
أن عكاشة قال له: ضربتني طبيبي، فلا أدري أعمدت أم أردت ضرب الناقة.
Can da daga fitahu Makka ne, ana tafiya ana tafiya ana tafiya, sai annabi sai ya daga bulala ka zai zabar taguwarsa alayhi salam, sai bulala ta doki Ukashatu, shikenan. To amma an ce ita a ƙasarin ƙadiyar maganar lokacin da iza ja'a ta sauka ne, annabi alaihi salam Jibril kai mun na ayi kenan, wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kai baya mun ka bani labarin rasuwa ta kenan. Sai ce masa haka ne. To shine sai ce Bilal faɗi cewa da mutane as-salatu jami'a, a taru. Aka zo aka yi sallah, sai annabi sai hau minbari. To sai ya magana ya ce wanda din na taɓa bai wani abu ko na da ke shi ko na kaza, ya zo ya faɗa yau in ba shi dama ya rama. To sai Ukashi ta yi miƙe, shine wanda aka yi maganar mutum da za su mutane za shiga aljanna ba azaba ba hisabi, ya ce Rasulullahi sani a ciki, sai ce anta minhum. To shine sai ya tashi, shi yaya sai ce in banda ka faɗa ka ba zan iya keto an zo ba. Sai ya gaya masa wannan, ya ce lokacin da aka da daga fatahu Makka ka doke ni da sanda, amma ban sani ba kana sane ko kuma ka je dukan taguwa ne ka same ni dan na zo dab da kai.
وأعوذك بالله يا عكاشة أن يتأمدك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu yawa ce wa izuka billah, ina nema ima muka tsari a gurin Allah ya Ukashatu, an ya ta'ammadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nufe ka da gangan ido ke ka, bai ce an ata'ammadaka ba, bai ma salamirin kansa ba. Kalmar Rasulullah ita wannan mustahili ne, ba zai haka ba. Ya ɗauko muƙamin ya saka. Da yawa hukunci yakan zama irin wannan, sai a ɗashi daga hidabi ko kuma takallum sai a mai da shi wato gaiba. Kaga Rasulullah gaiba ce, saboda ya tsare abin ba zai afku ba tunda annabi ne shi alayhi salatu wassalam. Kamar yadda Allah ke cewa law annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, bai ce wastaghfarta lahum ba, sai ce wastaghfara lahumur rasul, sai ɗauko muƙaman ya saka a kansa ake magana. Ya in yi da wannan muƙamin komai yayo, duk abin da ya fadar Allah ta zauna da shi ne salam. Amin. Salam.
وكذلك في حديث آخر.
To ma nan ɗin alƙali ya kawo wannan ƙadiyan ne saboda magana Jalaluddin Suyudi. Shi Ibn al-Jawza ya ce hadisin wannan na huɗubar da i a zo a ɗaukan sa maudu'i ne. Shi kuma Jalaluddin Suyudi ya ce a'a, alhiliya an zo da shi amma ba ambace wato maudu'iyar hadisin ba, maudu'i ba ne. To shi sa alƙali iyar sai ya yarda da maganar Jalaluddin Suyudi ya kawo shi, da ya ɗauki maganar Ibn al-Jawza to ba zai kawo wannan ƙarya ba a ciki.
وكذلك في حديث آخر مع الأعرابي حين طلب عليه السلام القصاص منه.
Haka nan kuma a cikin hadisi na wani daban tare da wani balaraban ƙauye yayin da Annabi alaihi salam ya nemi kisasi, wato ɗaukan fansa daga gare shi.
فقال الأعرابي:
Sai balaraban ya ce,
قد عفوت عنك.
Eh, na maka afuwa.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد ضربه بالسوء لتعلقه بزمام ناقته مرة بعد أخرى.
Bi zimami naqatihi marratan ba'da ukhra. Yace annabi mai tsara mucin Allah ya dake shi da tsimangiya ko bulala da ta'alluqihi bi zimami naqatihi, ya riƙe akalar wato taguwar annabi alaihi marratan ba'da ukhra, ya riƙe.
إيه إيه إيه
Annabi alaihi salam dirku hajataka, buƙatar da kake na gane, ba sai ka sake biya ba, abin da ke son biya. Sai ya ki, sai sake zuwa sake riƙe naka, sai sake cewa da shi nudirku na hajataka, ai na fahimci buƙatarka.
إيه إيه
Sai sake riƙewa. To shine sai annabi sai aka masa. Bayan yayi na uku sai ya ɗauki bulala sai zabga masa.
فضربه بعد ثلاث مرات.
Sai bayan wato matsawatan masa da ya na uku, sai sannan sai ɗauki bulala ya doke shi.
وهذا منه صلى الله عليه وسلم من لم يقف عند نهيه
Wannan daga wajensa annabi alaihi ga wanda ya ki tsayawa akan haninsa da yi sawabun daidai aka a wannan.
ثوابه
Wa mawdu'u adabin, sannan bugire ne na ladabtar da ɗan adam.
وموضوع
Annabi ce bari ya ki bari, to ya cancanci a ladabtar da shi.
لكنه عليه السلام أشفق.
Ashfaqa, annabi alaihi salam an cala tausayinsa iji da yadda ke shi ko je tausayinsa sai ya sauke abin daga ladabtarwa kuma sai mai da shi kawai an masa ne haka, ana neman afuwarsa.
إذ كان حق نفسه
Haka nafsihi min al'amri hatta afa'anu, domin shi al'amarin kana haƙƙa nafsihi, haƙƙin na annabi ne alaihi salamu, amma nafsin ake nufi haƙƙinsa ne na risala da ya hana shi ya ƙi hannuwa, to laifi a shari'a, shi abin yi wa biyayya ne shari'a amuran wa nahayan.
من الأمر حتى أفى عنه.
To da ya ƙin ya doke shi daidai aka yi, amma tausayi ne ya sa annabi sai ya ce to na bar maka haƙƙin wannan, saboda aka zo karama. Shi ko sai ce kar a fauta anka ne maka afuwa ba zan rama ba.
وأما حديث سواد بن عمرو أتيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ana mutakhalli'un. Amma hadisin Sawadi dan Amr, amma shi ma sun ce Sawadatu ne, Sawadatu ibn Amr, amma shi Sawadi dan Amr a Uhud ne, Sawadi dan Amr a Uhud ne, ai Badar kai, ranar Badar da aka zo aka jera sojoji suka yi sahu, daman ran nan ne aka fara ganin sahu a yaƙi, da can ba a taɓa sanin haka ba, sai dai alkarru wal farru, jarumi ya rintsa ido ya fada cikin abubuwan ba ya isara ya isara ya jiyo cikin wansa a guje, in an jima ya faki ido ije ya kai, to shi aka sani alkarru wal farru. Amma da aka zo Badar, annabi sai jera wanda suka fi kowa ƙarfi a sahun farko, sai jera wanda suke biye da su a sahu na biyu, sai jera masu biye da su a sahu na uku. Shine Allah ke cewa ka annahum bunyanun marsus. To da ya jera su a haka din alayhi salatu wassalam, sai shi Sawadi dan Amr sai ya zobe yayo waje, sai annabi alaihi salatu sanda dunguri cikin sai ce koma daidai, sai ya saitu, sai ce na ji zafi, sai ce an karama saboda kisasin gobe kiyama, kisasi an gwa karama. Amma shi wannan sun masu hadisi suka ce Sawadata dan Amr sunansa, shine mai wannan kissar. Ya je gurin annabi alaihi wa ana mutakhalliqun, ina mai tiri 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 irin na gashi da ake a ɗauko a lallaba shi, wato sibga a sa a gashi haka a tira shi. To ya sa irin wannan ɗin a jikinsa. Annabi sai ya gani ko abin yana da ƙanshi. Faƙala warsu warsu
Warsu warsu hudda hudda.
hudda hudda, Warsu warsu warsun sunan abin ne, kamar nan ka ce gangamo gangamo, kamar gangamo yake abun, gangamon ka sara shi za a gan shi ɗorawa bajau.
To
To shi wancan abun haka da jaje-jaje da ɗorawa a cikinsa yana da ƙanshi, fure ne ko kuma tsiro ne a ƙasar Yaman. To an mata ne suke amfani da shi, idan namiji ya yi to ya siffanta da mata, musulunci ko bai da wannan ba. To sai ya zo gurin annaba sai da wannan a jikinsa, to sai ya faɗa ta hanyar inkari, ya maimaita sunan wannan abun, ya ce wane wane, kamar ka faɗa ne ba a cikin jin daɗi ba. Warsu warsu, su sunan ƙar'icen kenan warsu. To sai ya maimaita shi sau biyu, da ma maimaita ta inkari ana ganin kamar kai kaza kaza kai amfani da shi, to ya rabu da shi, rabu da shi, hudda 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 hudda.
wace hudda hudda.
Shi abin nan ne a wannan me kuke kiransa masu nahau, in aka shaddada shi ko mace hudada ne, hudda, kamar sai aka sa da'un gudigi mafi da Sai zama hudda. Ita ce lugar Banu Tamim. Gudda fa gudda ɗarfa innaka min Tamim falaka abun balagta wala kilaba. Kaga gudda. Amma duka Quraishi ugudut min sautika, ba ce gudda min sautika ba, sai ai fakkinsa, shi kuna sai ai idigaminsa. To anan idigamin annaba ce hudda hudda, kamar ka je karkaɗe ka hudda shi daga jikinka.
Gashiyani bi
Bi qadibin fiye da fi baɗani, sai ido sai ya zungure ni da sanda a hannunsa a ciki. Fa'auja'ani, fa'auja'ani, sai sa na ji zafi. Dai zungure ni sai na ji zafi. Sai na ce ɗaukan fansa ya ma'aikin Allah. Sai annaba sai buɗe cikin sai ce gashi. Ra'ahu bihi, annabi mai tsara da mancin Allah ya dungure shi ne saboda munkari da ya gani tare da shi.
Wala allahu lam yurid bi darbihi fil qabibi
illa tanbihahu, wataƙila annabi mai tsara da mancin Allah bai nufin zungurinsa da sanda ba illa tanbihahu, sai faɗakar da shi, zungura masa ce ba haka ake ba.
Falamma kana minhu ija'u
lam yaqsidhu, zaman da wannan ya zama ija, wato akwai raɗaɗi a cikinsa, ya ji zafi, wanda annabi alaihi lam yaqsidhu bai nufin haka ba. Alaba tahallula minhu, sai nemi warware abun kafin kiyama ta zo a warware, zama na babu wannan alama qaddamnahu, abu san daban da muka gabatar, sai nemi ai wannan. Shi na wancan balaraban ƙauyen, kaga shi ma da yace din ya masa afuwa, sai da annabi sai buɗe sai sumbanta ya ce masa afuwa. To sai annabi alaihi ce duk wanda yake so ya ga makoci na aljanna ya duba wannan. Hake ce, hake ce, wanda ke so ya ga makoci na, wanda yake mana rada an yanzu da ila aljari fil janna wala yanzur ila hadha. To sai da ya taba jikin ya sumbanta, sai ce Rasulullah wane ne? Ai haka ne, dan Allah sai an ga jikinka in taba ko na mutu ya zama jikinka na taba ka. Sallama. Amin. Ai sun samu alheri ma'ana kuwa. Na ga goma ta ai sai a bar shi haka ko. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.